Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Iya wannan ya ishe ku darasi, babu wani ɗan bindiga da ya ƙare lafiya a gidan duniyar nan. Gaskiya mai daɗin faɗa kenan. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ana nan ana ta kai ruwa rana dangane da batun sulhu da 'yan bindiga, inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake jagoranta da cewar a zauna a yi zaman sulhun shine mafita. Sai dai daga zaman sulhun zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san mutane nawa suka ɗiba kuma mutane nawa suka kashe daga lokacin da aka yi zaman sulhun zuwa yanzu. Har yanzu ta ƙi sauya zani. Inda yanzu bayan da wani malami yake magana akan rashin tsaron da ke fama a arewacin Najeriya, har yake maganar su ji tsoron Allah, domin kuwa babu wani ɗan bindiga da suka ji ya wanye lafiya da duniya. Gwamma ma su shiryu su bar wannan sabgar tasu. Duk abin da suka yi wa Allah, matuƙar sun yi tuban gaskiya, Allah zai yafe masu. Wannan babban dalilin ya sa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya sake wallafa wannan jawabin na malamin a shafin nasa, domin kuwa shi dama a matsayar da yake kenan na a yi sulhu da su, su bar harkar gaba ɗaya, domin kuwa Allah zai yafe masu. Domin idan sun bar harkar, Allah zai gafarta masu. Domin akwai wani bawan Allah da ya taɓa kashe mutane 99, ya tambayi wani malami, shin Allah zai yafe masa kuwa? Ya ce a'a, shi ma ya kashe shi ya zama 100. Sannan ya sake tambayar wani malami, sannan ya ƙara tambayar wani malami, ya ce na kashe mutum 100, shin Allah zai yafe min ko a'a? Nan take malamin ya ce in har ka yi tuban gaskiya, Allah zai yafe maka, amma ga dalili, ga dalili, ga abubuwan da za ka yi. Ku je saurari jawabin malamin ku ji abin da ya wallafa ɗin a shafin nasa, sannan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya sake wallafawa a shafin nasa, duba da maganar malamin ta zo kusan ɗaya da tashi.
Duk wanda ka lissawa, duk wani ɗan ta'adda na duniya, ka ɗauko tarihin shi, shekara nawa yana ta'addanci aka kashe shi. Ka zauna cikin daji, ka karɓi kuɗin banza, kai baka more ma kuɗin ba, domin ba ka da wani gida na hutu, ba ka da wata mota ta jin daɗi ta alfarma, ba kwanciyar hankali, abincin da kake ci ba mai kyau ba, ruwan da kake sha ba na ƙwarai ba, kuɗin ka tara su ba amfani, ba ga fargaba, ga jin tsoro a kashe ka kuma ka haɗu ka je wuta. Don Allah, ina amfanin wannan rayuwar? Duk waɗanda kuke kashewa musulmai ne kuke kashewa. An kashe jami'an tsaro, an kashe 'yan sa kai, an kashe mutanen gari wanda Allah ɗaya sun iyaka waɗanda wannan matsalar ta kidnapping ta ci. Sannan kuna tutiya da musulunci, har ma ka ji ɗan ta'adda ya zo yana jawabi, yana muƙaddima, yana inna alhamdulillah in zai buɗe magana shi, bayan ba ka ba Allah, ba ka ba annabi, ba ka kwashe kayanka gaban manzon Allah, ka kwashe kayanka gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kwashe kayanka gaban Allah, ba tausayi, ba imani, ba rahama. Wace muƙaddima zaka yi? Wani Allah ka sani wanda zaka zo kana faɗin Allah ga baki? Kun jefa mutane cikin bala'i, kasuwanci ya lalace, noma ya lalace, kiwo babu, shanun kun kwashe, kun talauta Fulani yan uwanku, kun talauta Hausawa, kun kisa, kun ci amanar mutane, kun jefa tsoro da fargaba a cikin kowa. Ina albarka cikin wannan rayuwar? Wallahi abin da ɗai za ka ɗan saurara ka ji daɗi, akwai hisabi ranar alkiyama. Amma da ba hisabi, da waɗanda mutanen sun cuci mutane, da sun ƙwari mutane. Amma akwai gobe, akwai ranar tashin alkiyama, ranar da Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ce za mu zo da sikeli, ma'auni na adalci, duk wanda ka zalunta sai an zo an auna an gwada komi, duk abu komi kankancin shi. Allah ce sai mun zo da shi, sai mun gwada, sai an auna. To kan wannan rayuwar duka kwana nawa ce? Kwana nawa ce? Ka zubar da jinin mutum ɗan uwanka, ka sa bindiga ka harbe shi, kuma ka zo ka kwanta ka yi bacci, ka yi shaye-shaye, babu imani, babu tausayi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙofar tuba buɗe take. Duk wanda ya tuba ya zubar da makaman shi, watakila ka yi haɗuwa da Allah mai kyau.
Wataƙila an kusa kashe ka cikin ta'addancin da kake yi. Ka tuba ka koma ma Allah subhanahu wataala ya baka maka sauƙi. Ƴan uwanka su zauna lafiya, ka bari a zauna lafiya, domin abin da kake babba wata riba da ka samu ciki. Duk wanda ke ta'addanci, wace irin riba ce gare shi samu? Kullum cikin fargaba, cikin tsoro, a kashe ƙananan yara, a kashe mata, a kashe talakawa, kowa aka samu a kashe. Ina jin daɗi cikin wannan rayuwar? Me abin alfahari cikin ta? Me alkhairi cikin wannan rayuwar? Allah madaukakin sarki ya kare mu. To wannan ya kashe mutum 99, sai yake tambaye wannan malami yana da tuba akan shi, ya ce babu, sai ya kashe shi, sai ya cika 100 da shi. Sun masa'ala an ahalil ardi, sun masa'ala an a'lami ahalil ardi. Sannan ya sake tambaya a nuna mishi wato mafi ilimi a ban ƙasa wannan lokacin. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna shi akan wani mutum mai ilimi. Can ala rajulin rahibin, mutum mai bauta, nan kuma mutum mai ilimi. Faƙala, sai ya ce innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe mutum 100. Fa halahu min tauba? Shin yana da tuba? Faƙala na'am, sai ce eh, akwai tuba a gare shi. Wa man ya'ulu bainahu wa bainat tauba? Waye isa ya sha makance tsakanin shi da tuba? Waye isa ya sha makance tsakanin mutum da ubangijin shi? Ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mutum da ubangijin shi. Shi yasa duk aikin da mutum yake yi, kada ka kalle shi ka ce mashi dan wuta, kada ka kalle shi ka rayuwa. Duk wanda ka lissawa, duk wani dan ta'adda na duniya, ka ɗauko tarihin shi, shekara nawa yana ta'addanci aka kashe shi. Ka zauna cikin daji, ka karɓi kuɗin banza, kai baka more ma kuɗin ba, domin ba ka da wani gida na hutu, ba ka da wata mota ta jin daɗi ta alfarma, ba kwanciyar hankali, abincin da kake ci ba mai kyau ba, ruwan da kake sha ba na ƙwarai ba, kuɗin ka tara su ba amfani, ba ga fargaba, ga jin tsoro a kashe ka kuma ka haɗu ka je wuta. Don Allah, ina amfanin wannan rayuwar? Duk waɗanda kuke kashewa, musulmai ne kuke kashewa. An kashe jami'an tsaro, an kashe 'yan sa kai, an kashe mutanen gari wanda Allah ɗaya sun iyaka waɗanda wannan matsalar ta kidnapping ta ci. Sannan kuna tutiya da musulunci, har ma ka ji ɗan ta'adda ya zo yana jawabi, yana muƙaddima, yana inna alhamdulillah in zai buɗe magana shi, bayan ba ka ba Allah, ba ka ba annabi, ba ka kwashe kayanka gaban manzon Allah, ka kwashe kayanka gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kwashe kayanka gaban Allah, ba tausayi, ba imani, ba rahama. Wace muƙaddima zaka yi? Wani Allah ka sani wanda zaka zo kana faɗin Allah ga baki? Kun jefa mutane cikin bala'i, kasuwanci ya lalace, noma ya lalace, kiwo babu, shanun kun kwashe, kun talauta Fulani yan uwanku, kun talauta Hausawa, kun kikisa, kun ci amanar mutane, kun jefa tsoro da fargaba a cikin kowa. Ina albarka cikin wannan rayuwar? Wallahi abin da ɗai za ka ɗan saurara ka ji daɗi, akwai hisabi ranar alkiyama. Amma da ba hisabi, da waɗanda mutanen sun cuci mutane, da sun ƙwari mutane. Amma akwai gobe, akwai ranar tashin alkiyama, ranar da Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ce za mu zo da sikeli, ma'auni na adalci. Duk wanda ka zalunta sai an zo an auna an gwada komi, duk abu komi kankancin shi. Allah ce sai mun zo da shi, sai mun gwada, sai an auna. To kan wannan rayuwar duka kwana nawa ce? Kwana nawa ce? Ka zubar da jinin mutum ɗan uwanka, ka sa bindiga ka harbe shi, kuma ka zo ka kwanta ka yi bacci, ka yi shaye-shaye, babu imani, babu tausayi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙofar tuba buɗe take. Duk wanda ya tuba ya zubar da makaman shi, watakila ka yi haɗuwa da Allah mai kyau, watakila an kusa kashe ka cikin ta'addancin da kake yi. Ka tuba ka koma ma Allah subhanahu wataala ya baka maka sauƙi. Ƴan uwanka su zauna lafiya, ka bari a zauna lafiya, domin abin da kake babba wata riba da ka samu ciki. Duk wanda ke ta'addanci, wace irin riba ce gare shi samu? Kullum cikin fargaba, cikin tsoro, a kashe ƙananan yara, a kashe mata, a kashe talakawa, kowa aka samu a kashe. Ina jin daɗi cikin wannan rayuwar? Me abin alfahari cikin ta? Me alkhairi cikin wannan rayuwar? Allah madaukakin sarki ya kare mu. To wannan ya kashe mutum 99, sai yake tambaye wannan malami Yana da tuba akan shi? Ya ce babu. Sai kashe shi, sai cika 100 da shi. Sun masa'ala an ahalil ardi, sun masa'ala an a'lami ahalil ardi. Sannan ya sake tambaya a nuna mishi wato mafi ilimi a ban ƙasa wannan lokacin. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna shi akan wani mutum mai ilimi. Can ala rajulin rahibin, mutum mai bauta, nan kuma mutum mai ilimi. Faƙala, sai ce, innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe mutum 100. Fa halahu min tauba? Shin yana da tuba? Faƙala na'am, sai ce eh, akwai tuba a gare shi. Wa man ya'ulu bainahu wa bainat tauba? Waye isa ya sha makance tsakanin shi da tuba? Waye isa ya sha makance tsakanin mutum da ubangijin shi? Ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mutum da ubangijin shi. Shi yasa duk aikin da mutum yake yi, kada ka kalle shi ka ce mashi dan wuta, kada ka kalle shi ka ce
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.